Littafin Alkawarin Jini, littafi na ɗaya da tara, wato 19. Alhamdulillah. Sake jakunkunan hannunta ta yi taka ta dawo da gudu da gudunta, tana zuwa ta rungume su tare da sake wani kuka mai sauti. A littafi da ya gabata, wato kashi na 18, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin na 19n za mu ci gaba da labarin ba tare da ɓata lokaci ba. Daga ita har zuwa inna zuciyoyinsu sun gama karyewa, banda kuka ba abin da suke. Tun baba na lallashin su sai da ya daka musu tsawa ya fusata tare da faɗa da faɗa faɗa, nasiha nasiha, ya ƙarfin hali rarrashin su. Shi ɗin ma dauriya kawai yake yi, inda ya buɗe musu ido sosai, because da fari ya so haƙuri ya ta ba su, suka ƙi sauraron su, sai da ya fushi sannan suka haƙura. Sallama ta sake musu sannan ta juya a hankali ta tafi. Daga nan bata sake dawowa ba bare waiwaye, kai tsaye ta wuce abinta tana goge hawayen da ke zubo mata. To alhamdulillah, farko kenan daga cikin littafin Alkawarin Jini, littafi na 19, wadda farko kenan. Yanzu za mu ci gaba da labarin namu, wadda so nake na gana kammala shi. Ina ga a 18 dai yanzu kan mun yi rabin labarin kenan. Na 19 yanzu an fara zango na biyu kenan, wanda kuma shine zai zo zango na ƙarshe. Ba fa ina nufin 19n shine ƙarshe ba, a'a, 18 ɗin mun gama babi na ɗaya, 19 kuma mun fara babi na biyu. Ai sauraro lafiya. Littafin da ya samu rubutawa daga Hauwa Muhammad Usman, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa mu je zuwa. To wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin mu ko sai da ta ɓacewa ganin su suka juya da sassanyen jiki cike da niyyar komawa gida, yayin da zuciyarsu yake cike da damuwar rabuwa da ita. Suna fitowa daga airport suka ɗauki maimai da su gida. Tunda suka kamo hanya dukansu shiru suka yi, babu wanda ya magana har suka ƙariso gida. Tunda suka dawo suke ci gaba da binta da addu'o'i da fatan sauka lafiya. A daidai lokacin da ta juya kawai take tafiya take, duk wani ƙwarin gwiwanta na tare da mahaifinta. Tabbas a yadda take ganin damuwa a fiskokinsu yana ƙara tayar mata da hankali da kashe kuzarinta. Haka ne yasa ta fara ji a ranta ba don tafiyar da za ta yi ba, lallai kan da za ta ci gaba da zama da su. Ba lallai ne wani dalili ya sa ta tafi ta ƙyale su ba da kewarta. Wannan dalili yasa tunda ta juya ta ji ba za ta iya jurewa kallon su ba, saboda tana ji a ranta yin hakan zai gagara, yana daidai da iya rugujewar tafiyanta. Wannan kenan. Har ta shiga cikin jirgi bata daina hawaye ba, tana ta addu'a. A haka ta fara ƙoƙarin duba seat number ta, inda ta samu ta gefen window. Hamdala ta yi ta wuce ta zauna. A hankali ta limshe idon ta. Karo na farko kenan da ta tsinci kanta a jirgi, sai duk jin wani irin yanayi take. Ba lallai ne mutumin da ke gurin din ya yi saurin fahimta ba, saboda aikin gabansa kawai kowa yake. Kallon mutane ta ringa yi sama sama, ta ga yadda suke ta gaishe gaishe da junansu, abin kowa na ta murna, wasu kuma tana kallon su sai ta ga kamar sun san juna. Tana zaune ta yi shiru har zuwa lokacin akwai waɗanda ba su gama shigowa ba. Babu wadda ta gani da ta sani, kowa a gurin bakon fuska ne. Yasa ta ɗauko wayar ta kiran Tecno Camon ta shiga ɗan dudduba, saboda ba komai ta sani ba, kasancewar shine karo na farko da ta fara riƙe waya. Kyamara ta shiga kamar yadda ta ga mutane suna ɗaukan hoto, da nufin ɗaukan kanta saboda ta ajiye tarihi, amma bata san yadda za ta yi ta ɗauka ba. Jugumtai tana kallon mutane. Zuwa wani lokaci ta sake ɗago wayar tana kallo, so take ta gano ta inda za ta yi, inda damuwar yake, amma kuma bata sanya za ta yi ba. "Let me help you," sassanyen murya ta ji ta ambata. A hankali ta ɗago ƙwayan idonta ta sauke kan wani kyakkyawan ‘yan mata biyu da suke tsaye suna mata murmushi. Ita ma murmushi ta yi musu, ta ɗaga mata hannunta biyu. "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Fahimtar abin da take nufi ne sa su ma suka yi murmushi suka amsa mata haɗi da bata haƙuri. Tana amsawa ta yi musu murmushi, ta kai murmushi mai kyau. A mutunce suka gaisa, sannan ɗayar ta fara mata bayani, ta karɓi wayanta ta fara yi mata hoto masu kyau. Tana gamawa ta miƙa mata wayar tare da faɗin, "Gashi ko, amma fa gaskiya sun yi kyau sosai." Ɗayar da suka zo tare ita ma murmushi ta yi, "Haba ɗaya, ke ma ban da ke, ita ɗin mai kyau ce. Kin ga ko dole hoton nan su yi kyau, because kyau ne fa ya haɗu da kyau. So what will it be kenan? Me kike tunani? Most beautiful." Dariya dukansu suka yi, sannan Sabina ta karɓi wayan da take miƙa mata tana ganin hoton. Sanye take cikin Arabian Gown ɗinta black color mai adon red a jiki. Ta yi kyau sosai ba ƙarami ba kam ita ma. Kayan nan sun yi matuƙar dacewa da jikinta, dama tun daga United Arab ta fito, musamman kuma da ya kasance ma ta ƙawata fuskanta da light makeup powder. Kawai dai ta sa man baki ne wadda ta ɗan zira idanunta nan sai suzu ta kyanta suke. Ita dai mamaki mamaki suke bata, domin yadda suke koɗa ta nan ai bata ma kai haka ba. Tana gama kallon hotunan ta yi murmushi ta ce, "Thanks, sister." "Never mind, princess, but can we be friends?" "Why not?" A kusa da ita suka zauna tare da faɗin, "Thanks once again." "You are welcome." Still dai ta farkon ta sake cewa, Bilkisu Aliyu, wato Badra, ke kuma fa?" Murmushi ita ɗin ma ta yi tare da amsawa ta ce, "Hafsa Al'amin Usman, but you can call me Sabina." "What? Nice name, Sabina. Wow." Murmushi ta sake yi tare da faɗin, "Thank you. But friend ɗinki fa?" Ita ma Sabina ta tambaya. Murmushi ɗayan ta yi tare da faɗin, "Ismi Jannat Muktar Babangida." Dariya suka yi inda ta yi magana da Larabci. Sabina cike da tsokana ta ce, "Gashi kuma an yi rashin sa'a." Da sauri Jannat ta tare numfashinta, "Oh friend, na menene kenan? Bana jin Arab." "A haba, yanzu waye zai kalle ke yadda ba kya ji? Serious, ban san me kike faɗa ba, fasara mini." "I think kin dai faɗa ne kawai." Dariya suka yi baki ɗayansu suka ci gaba da hira kamar sun jima da sanin juna. Suna hira ta fita. Badra ta kalli Sabina, "Princess, na tambaye ki wani abu mana." "Allah ya sa na sani." Za ta yi magana kenan staff ɗin jirgi suka fara yi wa waɗanda suke ɗauke ɗauken hoto magana akan su kashe wayoyi. Wayarta ta ɗauko ta kashe, sannan ta mayar cikin jakanta. Taimakon ta ɗaya a lokacin bata taɓa shiga jirgi ba. Ta kula da yadda matan nan suke ɗaura bel nan, ita ma ta yi ƙoƙarin ɗaurawa. A hankali ta ɗaura nata. Jirgi ya fara ƙoƙarin tashi, idanunta ta rufe, bakinta ɗauke da addu'a suka lula sararin samaniya. To, a sauka lafiya, princess. Wannan kenan. A can New York kuwa, New York City, a gaggauce shirya kasancewar daren jiya bai samu bacci ba saboda damuwar da ya sa a ransa. Yana shiri ko rintsawa bai fito da sassarfa yana dab da makara a aiki. Ya fito zai shiga mota ya tuno da wayoyinsa da ya bari. Tsiririn tsaki ya ja before ya sake komawa. Yana shiga tarar da waya alamun an kira shi. Bai duba waye bai kira shi, ya ɗauka ya yi waje. Ya yi nisa sosai ya kira Sultan da yake kiransa ke shigowa. Handsfree ya maida, cikin isa da mulki yake faɗin, "Gaye, ya aikin?" "Normal man, but ka taya ni murna, yau na shiga aka bani takardar canjin gurin aiki. Yanzu haka ina kan hanya, ina shirya na karya zan baro Las Vegas. Dama bana jin daɗi na yi nesa da ku, ni dai kamar bana jin hakan ɗin. Ina suka mai da kai kenan?" "Nan kusa da ku." Ka ji daɗin ka dama yadda kake dawowa ka tare a nan baki ɗaya kawai akan su riƙa canza maka zirga-zirgar nan da kake yi. Kaga inda kake tarewa a wurinmu yanzu ya ragu. Kai ma ka mai da hankalinka sosai kan aiki ko? Nufin ka dai kawai ka ce bana ba wa aiki na muhimmanci ko? No, ba haka bane, ka san dai ba haka nake nufi ba. Good, to idan na iso zan same ka. To shikenan, sai na ji ka. Suna gama waya ya sake ba wa motarsa wuta domin ya ƙarisa inda yake before 8 ta masa. Lokacin da ya isa gurin aikinsa ya sassauta gudunsa. Ta wannan kenan. A can ɗaya ɓangare kuwa, a International Airport, katafaren filin saukar jirage da tashinsu a kuma cikin garin ɗin, zuwa lokacin tuni kowa da ke jirgin ya gama shirinsa domin gajiyar zama saboda tafiyar da suka kwaso mai ɗan karen nisa daga Najeriya zuwa US. Awannin na da nisa. Jiki ya gama yin tsami, masu bacci sun yi har sun gaji, masu hira sun yi har sun bari, yayin da kowa ka dubi fuskansa zaka ga ya gama ƙosawa, jira kawai yake su iso. A lokacin da aka fara sanarwar mintunan da suka rage a ƙariso, ganin ƙauyanci a gurin mutanenmu, tun ana sama kafin jirgi ya gama sauka mazauna gefen windo suke leƙo ƙasa, hatta ma na tsakiya su ma ba a bar su a baya ba. Ƙasar kam dai akwai ci gaba sosai da sosai, mutane suke hango ta. A raina na ce, wani abin kan ma dai sai mun sauka. Jirgi na sauka kowa fara fitowa, ba a fasa nuna hali ba, kowa buɗe baki yake ana kalle-kalle. Mun ga tsari ba kaɗan ba, ba kamar namu ba, duk da dai Najeriya ma ba a baya ba akan wasu ƙasashe, duk da dai na rena ci gabanmu na Najeriya, to da na ga na US.
Lallai kam su abin nasu na daban ne. Ni ma sai da na gode wa Allah a ƙasa ta Najeriya bisa ni'imar da ya a gare mu. A nan ne wakilan da suka kasance na gwamnati suka zo suka jagoranci ragamar nema wa ɗalibai admission a mabambanta makarantu cikin ƙasar da za su yi karatu. Bayan kowa ya shiga mota, aka sake ɗaukar hanyar da zai kai su zuwa makarantun da aka wawware su. Su Sabina dai suna can inda aka ware musu nasu ɓangare, kowa da inda yake so za a ajiye shi. Lallai kan da ba haka ba. Sabina dai da yake ita a ɓangaren law take, ɓangaren law take buƙata saboda shine muradin ranta. Sai kuma aka yi sa'a, nan ɗin ma suka sake haɗuwa da ƙawayenta na cikin jirgi, wato Badra da Jannat. Dukansu a ƙarƙashin school ɗaya suke za su yi karatu, ma'ana dai a nan ɗin suke, duka school of law ne. Allah sarki. Lamarin nan ne ya musu daɗi da ya kasance suna cikin faculty ɗaya. Nan kuma tun da suka baro Najeriya zumunci ya kullu tsakanin su dukansu. An raba wa kowa, an raba su zuwa school daban-daban, yayin da ya kasance suna zaune a school ɗaya, hostel ɗaya. Wajen rabon ɗakunan kwana ne ya zama aka samu saɓani, inda aka raba su da juna. Jannat na zaune kan seat, Badara ta same ta sai haɗare take. "Hi lady, what's up? Me ke faruwa ne? Na ga kina haɗare, me aka yi miki?" Ɗagowa ta yi ta kalle ta, fuska babu walwala. "Ba ɗaki ɗaya zan zauna da ku ba fa." Ƙare mata kallo Badara ta yi ta ce, "To sai kuma aka yi yaya?" "I don't want to leave your side, sister, ba na son haka." Dariya Badara ta kyalkyale da shi tare da faɗin, "Kai lady, kina da ban dariya. Me yasa baki musu complain ba to? Me yasa? Haba mana, ki gane abin da ke faruwa mana. Ni ban san menene ma zan ce musu su canza min ɗaki zuwa naku ba fa." "Good, kin ga kenan sai ki zauna a duk inda suka kai ki, tunda dai baki sani ba. Okay da dan Allah ki zo mu je, na san zaki yi ƙoƙari." "Dan Allah bana son wancan room ɗin nan, duka fa ba 'yan nahiyan mu ba ne." "So what? Ba sai ki zauna tare da su ba tunda ke baki da baki. Please my dear, dan Allah mu je, kin ji?" Kallonta ta yi daga sama har ƙasa ta taɓe baki. Sabina da ke gefensu tana kallon diraman su, yayin da Badra ta yi ƙoƙarin tuno mata da wani irin fiska, amma saboda a ruɗe take a wannan lokacin yasa ba ta yi saurin gano fiskan waye Badra take kama da shi ba. "Kin ga idan ma za ki je ki dawo, ki je kawai. If not kuma za mu yi tafiyar mu." "Haba friend, ke ko ya kamata ki raka ta ai. Babu daɗi a ce kun zo tare wajen kwanan ku ya bambanta. Ke ma za ki so hakan? Bai kamata ba fa." Sabina tun da suke magana bata ce musu komai ba, sai dai tana kallon Badra kawai. "Ni fa babu inda zani, ko ma ina sai dai da ni zan zamo bakinta. Idan ba za ta iya ba ta zauna sa da sababbin fiskan ɗin. Shikenan, mu je friend, ni zan raka ki, kin ji?" Sabina ne ta yi magana tare da miƙewa. Fuskar Jannat da fara'a ta rungumi Sabina tare da cewa, "Thank you, thank you, thank you, thank you, princess." Murmushi ta suka kama hanya su biyu. Ba su jima ba suka dawo, suna tafi suna hira sama sama suka ƙariso inda suka bar ta. Kallon su ta yi ta ce, "An canza ne?" Hararanta Jannat ta yi ta ce, "Ba a sani ba." Not my, kar ya dame kin mana. Kayansu suka tattara, daga nan suka kama hanyar hostel. Wannan kenan. To a can Najeriya ko tun da Badar suka tashi akan idanun mamma, bayan ta dawo gida ne ta yi ƙoƙarin kiran layin sa ta sanar da shi ya dinga sa ido a kansu. Bata same shi ba. Gefe guda kuwa batun daɗi da ya zo mata da shi, wadda zuciyanta bata aminta da shi ba ne, shi yasa take neman sa cikin kwanakin nan domin su yi magana, amma ta kasa samun shi. Har dare ya fara rabawa, hankalinta na kan ta ga ta same shi. Abu ya faskara, a dole ta haƙura. Lokacin da ta duba tayim ta ga zuwa lokacin zai yiwu a ce su Badar sun sauka, ta yi ƙoƙarin kiran nata, ta ji sun sauka lafiya. Cikin sa'a ko ta gwada layinta ya shiga. To wannan kenan. A ɓangaren baƙin Turawa kuwa, a daidai lokacin da suke ƙasar mu, wadda ya kasance a lokacin mu dare ne, a tsakiyar wannan lokaci su kuma rana ne. Tun daga suka iso ko kowa daga cikin su hada-hadan shirya kayan sa yake. Kiran mamma ne ya shigo wayar ta a time ɗin da suke hayaniya da Jannat. Special ringing ɗin ke tashi a wayar ya tabbatar mata da mammanta sai ke neman ta. Tsalle ta daga inda take ta raruman wayar ta daidai lokacin da take ɗaukan wayan da faɗin, "Amincin Allah ya tabbata ga mahaifiyar da tafi kowace irin uwa a duniya ta." Murmushin jin daɗi mamma ta sannan ta amsa da, "My little ta, fatan kun sauka lafiya." "Lafiya kalau mamma na." Sun yi hira sosai da mamma, sannan dukansu da farin ciki kasancewar kowannensu cikin aminci suka yi sallama. Har mamma za ta ajiye waya, Badar cikin ihu ta ce, "Mamma, mamma, please kada ki ajiye waya. Ga sabuwar ƙawata da na yi, ku gaisa ma."
You know what? Oh, my little daughter, yanzu daga isar ku har kin fara ƙawaye? No ma, wannan shi so, so special. Tun a jirgi muka haɗu, kuma ita ma 'yar Kano ce. To shikenan, ki dai kula, ba kowa nake so ku yi abota da shi ba, kin ji baby? To mamma, insha Allah za mu kiyaye. To ba ni ita mu gaisa. Tana faɗan haka, Badra ta juya inda su Sabina suke, kowa da kaya a gabansa. Hi princess, ga mamana za ku gaisa. Ɗagowa Janna ta yi sauri daga wurin daga kan kanta. Ka ji irin ta, wai mamanki. Mamman yaya Hammadai. Ba ta fuska Badra ta yi, Allah babu wani nan, ai kowa ya san mamma tawa ce, kuma ni tata ce. No madam, da ma kin ce kawai ke ta daddy sai zan yarda, idan kuma kika ce ke ta mamma ce fa, fashi zaki wa ya Hamma? Ke kika sani, ni ban ma san wannan ba. Ta miƙa wa Sabina waya ta juya kusa da su. Tunda ta ɗauki wayar ɗin kawai ta ji jikinta na wani karkarwa kamar wacce ta kama wuta. Muryarta tana bari ta sa wayar a kunnenta ta yi sallama. A ladabce ta gaishe da mamma, ita ma ta amsa da sakin fuska da mutuntawa. Har suka yi sallama mamma ta ce ta ba wa Jannat waya, jikinta bai daina rawa ba. Tunda ta miƙa mata waya muryar mamma sai amsa kowa yake a cikin kunnenta. Tunaninta, ƙwaƙwalwarta, zuciyarta, jikinta gaba ɗaya sun tafi akan aikin son tuno mata da muryar waye mai kama da wannan na matar da suka yi magana. Bayan mamma ta gama waya da su tana farin ciki sosai ita ɗin ma tun da take tunanin Badra sai kawai ta ji muryar yarinyar da suka yi magana ne ya tsaya mata a zuciya. Tunani daban-daban suka fara mata yawo a rai, ta kasa bambance menene hakan yake nufi. To a can New York City ko tun da ya shigo gidan a matuƙar gajiye, kwanakin nan gaba ɗaya ne tsuwarsa baya jikinsa, ga mugun bincike da suke kan wani aikin da suke ta bincike. Yana shigowa kunna wutar gidan ɗin ya ajiye suit ɗinsa. Ya nufi hanyar bedroom ɗinsa. A tsarinsa ya yi masifar kyau, gidan nan ya haɗu kasancewar ginin Turai ne. Komai yana nan a muhallinsa, bai ɗauki dogon lokaci ba ya fito a cikin wani kayansa baki da tirikwata. Ya gama komai wadda aka yi rubutu a gaban rigan ɗin da red color da manyan harufa, "Just do it." Rubutun da ke gaban rigar kenan. Ya gama komai. Allah sarki, "Just do it." Ya yi kyau sosai a cikin kayan nan da ya kasance fari tas. An fara sanyi, cikin kayan sanyi yake yi inda ya tako yana tsaye har zuwa tsawon lokaci da nufin nema wa kansa abin da zai yi domin ya ɗumama uwar hanjinsa a yanzu. Kofi kaɗai ya iya komai da komai ya shirya wa kansa. Bayan ya gama yana tafiya yana sipping ya dawo inda ya bar laptop ɗinsa da wayoyinsa, ya je kan teburin na ya ɗora. Ya fara operating na kwamfutansa yana zurfafa bincikensa. Hujjojin da yake tarawa gefe guda yana ci gaba da haɗiyar kofi har ya shanye ta, ya miƙe mai da hankalinsa akan aikin da yake yi tare da tunani kala-kala. A hankali ƙararrawa ya ƙara, ya ɗaga da sauri ya kalla, ya miƙe ya nufi ƙofar da yana shirin buɗewa. Sultan ya gani a tsaye da kayayyakinsa, ya kauce ya bashi hanya, murmushi shi ɗin ma ya wuce ciki, sallama ƙasa ƙasa da ya amsa masa. Mamakin abin da ya gani, o gaye, wai nan suka dawo da kai? Murmushi ya tare da faɗin, ko kuma na nemi a dawo da ni ba? Fiskansa da mamaki fal, sannan ya kalle shi, kai kace a dawo da kai dama? Eh, na gaji da zaman kaɗaici ne yasa na nemi transfer, amma dai ni yanzu wallahi ba haka ka sanar da ni ba, amma shikenan yanzu kuma na faɗa maka yadda aka yi aiko. Ƙofa Hammaye ya nemi guri ya zauna tare da ci gaba da aikin shi, bai yi magana ba. Kallon gurin Sultan ya sannan ya sake kallon shi. Gaye, wai babu abincin ci ne ana? Gashi nan ka faɗa. Slowly Sultan ya ja tsaki ya miƙe ya hanyar fita. Ɗagowa ya kalle shi, bai ce masa komai ba har ya fice. Ya sake mai da hankalinsa kan aikinsa. To a ɓangaren su Sabina ko tun daga kwance kuwa daga tana kwance kan gado, wayarta da ke hannunta tana tunanin nuka, bacci ya fara kawo mata ziyara. Dama a gajiye take, haka yasa ta yanke shawaran yin bacci ko za ta san za ta ji daɗi. A gefenta ko Badara ta zauna. Princess, ki tashi mu hira. Sorry friend, bacci nake ji sosai, ba zan iya wani hira yanzu ba. Idan na ce zan takura kaina, to kaina zai zo yana ta ciwo kawai. Ɗazun baki yi bacci ba ne? In ban yi bacci ba, ai ni bana bacci a cikin abin hawa, ko yaya za a yi. Kai kai, to ki baccin ki, in kin tashi ina da bashi a kanki, kin yarda za ki biya ni? Murmushi ta yi mata da idanunta da suke lumshe ta ce, na amince zan biya ki. To shikenan, a tashi lafiya. Still dai da murmushi kawai bata ce komai ba saboda baccin da take ji, gashi zuwa lokacin bacci ya fara neman sa mata ciwon kai. Mintuna 15 tsakani bacci ya Oyo Allah.
Minti 5 tsakani bacci ya gaba da ita. Badira kuwa fuskanta kawai take kallo da murmushi tana kallon Jannat. "Mai da ki duba min nan." Wayan da ke hannunta ta kawar gefe guda tare da faɗin, "Menene? Ke fa matsalar ki baki saurin gano magana, dole sai an miki fashin baki." Murmushi ta cike da zoliya ta ce, "Kamar ke ba." Hararanta ta yi ta dire akan gadon da nufin ta nufi toilet. Ƙofa ta yi cikin kunkuni ta ce, "Za ki san da ni kike, kuma sai na faɗa wa ya Sultan." Ita dai Jannar dariya kawai maganan ya bata. Daga tsaye a bakin kofan toilet take faɗi, "Oho dai, ni ma zan faɗa wa ya Hamma ya rama min." Zifanta ta yi da sandal ɗin da ke wurin, flat sandal ɗin da ke kafarta. Suna cikin haka ko suna jifan juna aka yi knocking ƙofar ɗin. Suka juya suna kallon ƙofa kafin su ba da izinin shigowa. Sai da aka fara buɗe ƙofar ɗakin kafin mai shigowar ta bayyana. Sai da ta ɗauki 'yan mintuna sannan ta ɗago ta shigo cikin takun isa. Kallon kallon suka yi tsakanin su da ita kafin su ɗauki lokaci tana kallon su suna kallon ta, sannan ta yi magana cikin wani yanayi wadda na kasa ganewa. "Hello." Abin da ta faɗa kenan maimakon sallaman da aka san ɗan musulmi na ƙwarai da ita. Daga haka bata ce komai ba, ta wuce ta janye da kayayyakinta. Gefe guda kuwa jaka ƙarami na kafaɗanta. Wani kallon raini Badira ta yi mata da shi ta kama ɗinta. "Malama, da Allah ki fita daga nan. Ya ba za ki yi mutane cikakkiyar sallama ba sai wani zancen banza? An faɗa miki nan duka kiristoci ne da za ki shigo mutane guri da wani wai hello hello ɗin banza, hello ɗin wofi. Kin san baki yi ba, ai da sai ki shigo kai tsaye." Ɗagowa ta yi daga tafiyar da take tana sakin jakunkuna hannunta. A hankali ta wayoyo tana kallon Jannar da ta tsare ta da ido. Tunaninta duka a lokacin ya gama bata ita ta yi maganar. Muryar faɗa ta yi mata. Kama ta kalle ta cikin masifa ta hayyako mata kamar yadda ta ji an yi magana tun farko. "Ba zan yi ɗin ba. Sallama ko? Haka na ga daman yi. Za ku amsa ko kuma ba za ku amsa ba, ko ku shiru, wannan matsalar ku, ba lallai sai ku amsa ba. Sannan yanzu kuma a duk lokacin da na shigo zan yi abin da na ga dama ne. Idan ta tsiya tsiya, idan ta ma arziki, tun da dai ba akan mutum zan zauna ba, sai ku sa min ido. Haka kika ce?" Juyawa ta yi sauri ta juyo zuwa inda ta jiyo maganar ta furta, "Kwarai kuwa, fita daga ɗakin nan to, ba a nan ɗakin zaki zauna ba." Kallon ta ta yi shekeke, kallon rainin wayo ta yi mata ta ce, "Allah ko ke zaki hana ni zama a nan? Ko kuma kin ga an kafe akan allon sanarwa cewar ba zan zauna a nan ba? Malama, idan fa ba za ki mana sallama ba, to yanzu za mu watsa ki waje da kayanki. Da gaske kike? Ya isa haka my dear, ƙyale ta kawai, bai kamata a ce an biye mata ba. Duk da yin sallama ba wajibi ba ne, amma mu tun da dai ta shigo, kallo ɗaya za ki yi mata, ki bar wannan zancen kawai." Jannat ne da tun da baƙuwar ta shigo bata ce mata komai ba, bata koma yi wani magana ba. "Ha ba lady, ai wannan iskancin banza ne, a ce mutumin da yake musulmi kuma cikakken bahaushe wai ya shigo mutane guri da wani wai hello. Ki ko kunyar tozarta addinin ki ma baki ji ba. Kamar yaya kenan? Ni fa bana son shishigi, daga zuwa na zaki fara kawo min kabli da ba'adi, kabli da ba'adin rayuwa. Kowa da irin nasa, kowa yayi abin da ke gabansa. Ina ruwanki da rayuwata?" Gyaɗa kai Badara ta cikin jin zafin maganar ta ce, "Amma dai an ji kunya wallahi, in dai haka wannan tsarin naki yake wadda kika zaɓa wa rayuwarki. Kina cikin wani mawuyacin hali matsayinki na musulma har a yi miki gyara, amma ki danne ki shigo da san rai. Idan baki sani ba zan sanar da ke, idan kuma kin manta ne to zan yi miki tuni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, kuma ba za ku yi imani ba har sai kun so junanku. Shin ba na nuna muku wani abu wanda idan kuka yi shi za ku so junanku ba? Kin san me ya ce a ƙarshen zancen? Ku yaɗa sallama a tsakaninku." Suka kalli juna da mamakin amsar da ta bawa Badra. Jinjina kai Badra ta yi sannan ta ci gaba da cewar, sannan kuma Ammar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce abubuwa guda uku wanda duk ya haɗa yake aikata su to yana da imani. Kafin ta yi magana ita kuma ɗayan baƙuwar da ta shigo ta karɓa zancen da cewar, na farko mutum ya yi adalci ga kansa, na biyu ya yaɗa sallama cikin jama'a, na uku kuma ya yi kyauta cikin rashin wadata. Sannan an karɓo hadisi daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani abu ne a cikin musulunci ya fi alkhairi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ciyar da abinci sannan kuma ka yaɗa sallama.
Ga wanda ka sani da wadda baka sani ba. Badra da mamakinta ta fara tafa hannayenta da kyau. Wato dama duk kin san waɗannan abubuwan kika take su. Shin menene fa'idar ki na shigowa mutane ba sallama, kuma a mazaunin da kika kasance cikakkiyar musulma? Kallon Badra ta ɗanyi, sai kuma ta sauke dogon numfashi. Da fari yadda ta ji Badra na faɗin za su watsa ta waje da kayanta ne har ta fara hasala, sai dai a yanda ta fara kawo mata hadisai ne yasa jikinta yi wani irin sanyi. Kallonta ta sake yi cike da muryar da yake wani irin yanayi na sanyi, ta furta, "I'm really sorry, sister. A gaskiya ni kaina na ji kunyan abin da na aikata, amma na gode sosai da tunatar wanda kika min. Insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Beta." Daga haka Badra ta juya tare da taɓe baki ta nufi gadonta tana shirin zama. Baƙuwar na ta koma da baya, a bakin ƙofa ta tsaya. Bayan ta kalle su ta furta, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Ba tare da ta kalli inda take ba ta amsa mata cikin haɗin kamar wacce aka aiko wa saƙon mutuwa. Kusa da ita ta ƙariso da sauri ta miƙa mata hannu. "Am Zainab Haris, but za ku iya kirana da Z Haris, kamar yadda sauran ƙawayena na secondary school suke kirana da shi." Sanin wulaƙanci ba abu ne mai kyau ba, ba mai daɗi ba. Ga faɗan da mamma take yawan yi ma su Badira ne yasa bayan dogon bayani kawai ta miƙa mata hannu, "You are welcome." Har lokacin bata saki fuskanta ba. Yanayin da ta gani ne yasa Zee Haris ta ɗan tsaya zim kafin ta furta, "Sister, ki haƙuri mana da abin da ya faru. Na ga kamar har yanzu duk da na gane kuskure na, kamar baki karɓi hakan ɗin a matsayin kuskure ba." Ɗagowa ta yi da kanta ta kalle ta tare da ya mutsa fuska. "Kar fa ki damu, ai ya riga ya wuce. Shi ɗan adam ai ajizi ne, so kawai sai dai mu kiyaye faruwar hakan a gaba." "Haka ne, kuma na gode sosai a nuna mini kuskure na da kika yi, na ji daɗi." "Babu komai." Murmushi ta yi mai matuƙar kyau, ta juya za ta bar wajen, ta ɗan dakata. "But sister, zan iya tambayar ki wani abu, please?" "Ba damuwa, ina sauraron ki." "Daga wani ƙasa kuka zo?" "Daga Najeriya muka zo." "Kuma daga garin Kano kuke?" "Eh, alhamdulillah, na samu yan uwa. Zan iya sake tambayar ki idan babu damuwa?" "Babu damuwa, za ki iya." Amsoshin nan ta bata a taƙaice kamar ana mata dole, amma ba su sa Zee ta ji babu daɗi ba. Na ce, "A ƙarƙashin wani school za ku yi karatu?" "A ƙarƙashin law school za mu yi karatu." Ihun murna ta yi da jin daɗi ya sa fuskar Sabina da take bacci ya nuna. "Oh ya Allah, kin ga kin tashi baiwar Allah nan da take bacci." Badira ne ta haɗa ranta tare da magana tana kallon Sabina da take gyara zama ta kalle su. Juyawa Zee Haris ta yi tana kallon inda Badra ke kallo. Ido huɗu suka yi da ita tana kallon su a hankali, sai kuma ta kama kunnenta tare da faɗin, "Ki haƙuri yar uwa, ban sani ba ne. Don Allah ki haƙuri ko mu je afkar tai." To fa, har da bakin Indiyawa muke da su ne a ɗakin? Jannat ne ta yi magana tare da jinjina kai. "Ke dai lady, yau dai gulma kike ji da shi. Tun ɗazu kina tsaye ba ki yi magana ba, sai a yanzu da zaki zo. Ki ba mutane guri." "Ba zan yi ɗin ba. Ina ruwanki da ni to?" Ta juya za ta shige, wayarta da ke gefen gadonta ya fara kuka. Duba ta ya sa dukansu suka dawo maganarsu da suke. A hankali ta dawo ta tsaya kusa da wayar, sai da ta fara leƙa fuskar wayar kafin ta ɗauka. "Hello, ya Sultan na." Ko gaisa ba su yi ba, ba su kai ba. Badar da ke zaune ta ji an ambaci Sultan, ta taso a saɗaɗe ta zo daidai gurinta. Bata tsaya jira ba, ta wabce wayan daga hannun Jannat ta bar wurin da sauri. "Hello, ya Sultan na, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya, ya aiki?" Daga gefe jin muryan Badra a waya ne sa shi dakatawa daga tafiyar da yake lokacin da suka fito. Fitowarsa daga gidan Hamma kenan, yana son zuwa gurin Sadiq. "My angel, kina kusa ne dama?" "Eh, tare muke da lady." "To ni ban ma san kuna hanya ba sai yanzu da muka yi waya da mami ta sanar da ni ku riga kun taho. Amma a wani location kuke a USA din?" "La ya Sultan, muna fa kusa da ku ne sosai fa." "Kusa da mu kenan kuke dama? To a wani school ne?" "Ya Sultan, muna nan fa." Kaga wani irin suna, ni ban ma san ya zan kira shi ba. Villanova University. "Yaushe zaka zo mana ziyara?" Ta yi magana cike da shagwaba. "My angel, zan ma leƙo muku, zan kawo muku ziyara, amma ku mai da hankali ku yi karatu sosai." "To insha Allah za mu yawa autan daɗi. Ba ni Zannat ɗin mu gaisa." Sallama ta yi masa da murmushi, sannan ta miƙa mata waya, fuskanta da murmushin tsokana. "Ai da kin san baki bani ba, yan renin wayo kawai." Gwalo ta mata sannan ta yi gaba abinta. Girgiza kai Sabina ta yi tare da murmushi, sannan a hankali ta sauko daga gadon ta yi hanyar toilet. To a can New York City kuwa, Cikin 'yan kwanaki da dawowar Sultan New kuwa da aiki, al'amuran Hamma komai da komai ya tsaya masa, ba a gurin aiki ba, haka zalika ba a gida ba. Duk cikin 'yan watannin nan ƙoƙari kawai yake saboda yanayin da yake ciki na aikin da suke ciki na wani kes, sannan kuma burinsa kullum kawai ya kai inda yake so, amma ina, zuciyarsa da kwakwalwarsa a cikin wannan takaitaccen lokacin ta gagara sarrafuwa a gare shi. Cikin wani yanayi kawai yake buƙata ya koma guri guda tamkar tsohon ƙarfe. Ba dan ya so ba, haka zalika a bisa dole ya tattara komai ya ajiye lokaci guda da ya tsinci kansa cikin damuwa. Har yanzu babu mafita. Ko yanzu yana zaune akan kwamfuta yana aiki, zuciyarsa na harbawa. Bai ajiye ba, ya ci gaba da aiki. A hankali rubutun da yake saman sikirin ɗin ya fara watsewa, wasu kuma suka fara shiga juya kansu zuwa upside down. Dakatawa ya shafi sumar kansa, ya gangaro kan kayayyaki kan fuskarsa har zuwa wani yanayi, ya ƙura wa sikirin ɗin ido. Still dai sai kawai gani yake komai na juyawa, duk rubutun da yake yi komai na koma masa baya, ya kasa ganewa. My lady. Taɓa kwamfutan ya ci gaba da yi tare da ƙoƙarin setawa, amma ya yi iyayensa rubutun nan ya yi abin da ya kamata, sai kawai sake nuna masa shirme suke, har ya zame ya kwanta a wurin ɗin tare da rufe idonsa. A ƙanƙanin lokaci labari ya fara sauya salo, komai ya dawo masa farko. Idonsa ya saurin buɗewa, ya zuba wa falon nan ido. Tunani gami da soyayyarta masu girma ne da suke makale a zuciyarsa tsawon shekaru suka sake taso masa, wadda hakan ya sa duka duka nake cewar alhamdulillah. A nan zan huta, a nan sai a yi min haƙuri da uzuri, zan huta a nan, mu je zuwa littafi na gaba tare suke.